Assalamu alaikum wa rahmatullah, Malam Musa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To, masu kallo da saurare dai na san suna dakon muna da irin mun dakata a daidai inda kake bayanin shi Annabi Ibrahim da Saratu da kuma Annabi Lut da suka yi imani su uku duk duniya kuma za su yi hijira. To, sai aka kaya.
To, alhamdulillah, jazakumullah khairan, Ustaz Harbi. Kafin Annabi Ibrahim ya hijira, ya gaya wa mutanensa, ya kuma gaya mahaifinsa. Wa qala da irin sa'atazilukum wa ma tad'una min dunillahi wa ad'u rabbi asa alla akuna bi du'a'i rabbi shaqiyyan. Yace zan ban ƙaura in ƙaurace muku da ku da Tunda ba kwa son kalman tauhidi, ba kwa son kalmar la ilaha illa ba, ba ku yadda a bauta Allah shi kadai ba, sai an haɗa shi da wa'insu abin tarayya.
ba ku so ba.
Ya ce to zan ƙyale ku da ku da abin da kuke bauta koma bayan Allah. Zan kuma tara Ubangiji na, zan bauta wa in yi addu'a gare shi. Ina da cikakken yaƙini cewa Ubangiji na ba zai taɓar da ni ba. Shi kuma baban sanda ya ce wa Annabi Ibrahim wahjirni maliya, qala sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. Ya ce zan nema maka gafaran Ubangiji. Ya ma baban alƙawarin zai nema mashi gafaran Ubangijin shi. Saboda haka Annabi Ibrahim ya ci gaba da yin addu'a ga baban shi na shari'a. Saboda ɗa ne mai tsananin biyayya ga mahaifinsa. Bai son ya ga baban shi ya shiga cikin halaka, ya faɗa tarkon shaiɗan. Saboda haka ya ci gaba da yi ma mahaifin Neman gafara.
wannan neman gafara.
Kamar yadda Allah ya gaya mana, har sai da ya bayyana ga Annabi Ibrahim cewa baban shi fa ɗan wuta ne, tabarra'a min. To a nan ne ya baran-bara da baban da mutanen Suka ce inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah kafarna bikum wa bada bainana wa bainakum al'adawa wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahda.
baki ɗaya.
Da Annabi Ibrahim ya ga to yanzu fa ta bayyana, tun daga shi an kai tura ta kai bango ko an kai matsayin za a kashe shi, za a ƙona shi, za a yi kaza. To daga nan ne ce ni ma baban da mutanen kafarna bikum, daga yau mun kafirce muku, ba mu ba ku. Wa bada bainana wa bainakum al'adawa, daga yau gaba ce tsakaninmu da ku. Wal baghdha, da ƙiyayya, abadan, har abada, ba mu ba ku, ba za mu ƙara
yin wani alaƙa da ku ba.
Hatta tu'minu billahi wa har sai kun yi imani da Allah shi kaɗai, kun bar duka wayannan abin da ku. Annabi Ibrahim suka kama hanyar suka yi hijira, suka bar wannan garin. To Allah ya ce wa najjaynahu wa lutan ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin. Allah ya ce sai muka tseratar da Annabi Ibrahim da shi da ɗan uwan shi Annabi Lut zuwa ga wannan gari ko wannan ƙasa ko wannan yanki wanda muka yi albarka gare shi da mutanen talikai gabaki ɗaya. Shine yankin da aka samu annabta mafi yawa a ciki, shine yankin Sham. Shine abin da suke kira babban Syria a wancan lokacin, Greater Syria ko? Yankin Sham ya haɗa da Palestine da yankin Jordan da ƙasashen da ƙasar Syria, duka wannan duka a wancan lokacin ana kiran shi Sham. Sai Annabi Ibrahim suka yi bar ƙasan Iraq, suka yi hijira, suka koma wancan yanki. Shi ɗan uwan Annabi Ibrahim Lut sai ya je wannan yankin Sodom, wannan ƙasan na Sodom, mutanen Sodom, zo da wajajen Jordan inda mutanen da suke yin irin wannan aikin na masha'a suke. Annabi Lut ya zama shi ne annabinsu, Allah ya ba shi annabta, ya je masu da wa'azi saboda sakamakon imanin da ya yi da Annabi Ibrahim. Da su uku ne kawai musulmi kaɗai, uku ne kawai musulmi. Shi kuma Annabi Ibrahim da shi da matar shi Sara, cikin abin da aka ruwaito na hijiransu, sun biya ta garuruka da dama daga cikin yankin da suka je har da yankin Misra, shine Egypt. Yankin Misra a wannan lokacin akwai wani jabba, wani fir'auna daga cikin fir'aunoni wanda suke mulki a yankin Misra. Matar shi Saratu, Allah ta'ala ya yi ta mace ce mai kyawu sosai, mai ɗaukan hankali. Kyakkyawa ce mai ɗaukan hankali, amma kuma Allah Bai azurta su da samun haihuwa ba, da ita da Annabi Ibrahim a wannan lokacin. Saboda haka da suka bi ta wannan yankin, sai ɗaya daga cikin fadawan wannan Fir'aunan ya ba shi labari, kai eh, na ga wani mutum fa ya sauka a wannan yankin naka tare da matar shi kyakkyawa.
To, ya
Ko kuma ya gan shi da wani mutum da wata mata kyakkyawa. Bai sani ba matar shi ne ko ba matar shi ba, ya kai rahoto. Wannan Jabberi, wannan Fir'aunan sai ya ce a je a kira mai shi wannan mutum Annabi Ibrahim. Inda Annabi Ibrahim sun sauka don su yada zango ko? Aka je aka kira Annabi Ibrahim. Yana zuwa ya ce, kai wane ne? Sai sunan shi Ibrahim. Daga ina kake? Sai daga yanki kaza. Ina za ka? Wuri kaza. Ya ce to wannan matan kuma da na ganka da ita fa da kuke take tare da ita, wace ce gare ka? Nan ne Annabi Ibrahim ya ce a'a, wannan ɗan uwata ce. Abin da yake nufi ‘'yar uwata ce a addini, saboda mumina ce, ni ma mumini ne. Kaga su ne kaɗai Mumini a duniya.
Su kaɗai ne mumina.
To wannan shi ne tawiya ko malam? Kaga na uku.
Ya uku kenan, lallai dama ba mu yi ganin su ba. Dan ban son ka ta saboda masu kallo da saurare da ni kaina ban son yanke kan kana magana. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya magana yake ce ai akwai wasu maganganu da za a ga kaman ƙarya Annabi Ibrahim ne, amma ba ƙarya ba ne. Na farko lokacin da ya ce bai da lafiya ko?
Ta.
Na biyu kuma ka faɗa mana. Na biyu lokacin da ya sare waɗannan abun bautan nasu, sai ya ce su tambayi babban ke kamar shi ya aikata. Sai kuma shi wannan. To malam, lokaci ya ja. Za mu dakata a nan, sai idan Allah ya sake haɗa mu masu kallo da saurare, sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. Annabi Ibrahim da matan shi suna gaban shi wannan fir'aunan daga cikin fir'aunonin da aka yi a lokacin. Me ya faru? Sai mu haɗu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.